الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Gwallaga Santa ta Ahlus Sunna a cikin garin Bauchi, saboda munasaba na auren ɗanmu Abdurrahim Professor Mansur Isa Yelwa, wanda aka ɗaura a yau, kuma muke fatan Allah yi wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Irin wannan karatun taɓawa ake yi saboda akwai manyan baƙi, kuma topic ɗin da shi Dr. Ibrahim Jisi ne bayar mai faɗi ne, wanda inda za a kwana ana yi ma da ba za a ƙure shi ba. Duk da cewa yanzu shi ma ya ɗan sake hanya, da malami ne, yanzu ya zama ɗan jarida. Sai ya zo yana gabatar da mutane shi a matsayin baya karatun. So za ka dawo hanya da insha Allah za ka dawo. Ana magana akan matasa, kuma duk bayanin da ya kamata a yi watakila an yi, ban zo da wuri ba, amma dai dukkaninmu mun ittifaƙi cewa wannan marhala ko wannan mataki na rayuwa shine wanda ya fi kowanne mahimmanci a rayuwar ɗan adam. A nan ne za ka gina rayuwarka kuma ka yi aiki. Idan ka ɗauki tarihin ɗan adam, farkonsa abun tausayi, ƙarshensa ma abun tausayi. A tsakiyar lokacin da yake matashin shine abun burgewa. Sheikh Abubakar Baban Gwale ya yi bayani cewa matakan rayuwa guda huɗu ne: yaro, matashi, sai kuma gwarzo, sai kuma tsoho. To ita kanta yarintan ita ma kashi-kashi ne, ita ma tsufan kashi-kashi ne. Wani ya cewa ala darajatun nasi sab'un fa'ammali, fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali, fatiblun rabi'un sabiyun gulamuhu, fakalun fa shaykhun fa shabun fakalun summa shaykhun fatukmali. Matakan rayuwar ɗan adam guda bakwai ne. Akwai jinjiri daga lokacin da mutum ya faɗo, sunansa ɗiflun, tun bai fara shan nono ba. Sai ya zama rabi'un, wanda ake shayar da shi yana shan nono, har ya zama sabiyun, ya fara girma, ya wuce shan mama. Sannan har ya zama gulamun, lokacin da ya wuce shekara 7 amma bai kai a ce masa baligi ba, bai kai a ce masa matashi ba. To daga nan kuma sai ya kai shekarun samartaka, ya kai shekara 15 ya balaga. Sannan daga nan har ya kai shekara 40, duk da ijtihadi ne kamar yadda Malam Baban Gwale ya faɗa, duk yana matashi ne, shekara 25. Daga nan kuma ya zama kalun shekun kenan, a lokacin ƙarfinsa ya gama kammala, sannan kuma hankalinsa ma ya gama cika, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Lokacin ya zama mutum, ba za a ce kai ga can wani yaro yana wucewa ko matashi ba. Yana da tajruba ta rayuwa a baya, ya jarraba abubuwa, hankalinsa ya gama nuna da ƙarfinsa. Daga nan har ya je shekara 60, yana wuce shekara 60 kuma ya shiga wato mataki na tsufa. To daga nan tsufan kuma ita ma kala-kala, idan Allah mutum nisan kwana har ya kai haram, shine tsufan da ba ka so ka kai wannan lokacin ba, har ya koma arzalul umur, da kai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a, har ya zama ka dawo yaro kamar lokacin da kake yaro ƙarami, memorin ka ya riga expire, abubuwa da yawa wanda da kake kiyawa yanzu ba za ka kiyaye su ba, da kaɗan kaɗan Ƙarfinka ya ƙare, ƙashinka yana taushi, yana taushi, har ka dawo kamar yaro. To lokacin da ya fi muhimmanci, kamar yadda na faɗa, shine lokacin da kake matashi. Amma kana yaro har ka kai shekara 15, duk abin da kake yi shimfiɗa ne, baka san ma ƙila muhimmancin abin da kake yi ba. In karatu ne, in neman kuɗi ne, ko me kake yi, ba za ka gano muhimmancinsa ba sai ka girma, kuma shimfiɗa ne. Amma da zaran ka balaga, ka zama matashi, har ka kai shekara 40, to lokacin gini ne da aiki. A lokacin za ka gina rayuwanka, kuma a lokacin za ka ci gaba da aiki. Za ka gane me zai amfane ka, me bai zai amfane ka ba. In ka wuce wannan, ɗorawa kawai kake yi. Kuma wannan lokacin ne duk abin da ka tinkara, insha Allah ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, in dai ɗan adam yana yin sa, to za ka yi shi. Idan ka ɗauke shi mai wahala, sai zai maka mai wahala. In ka ɗauke shi mai sauƙi, sai zai maka mai sauƙi. Wa masahalu illa wa masabu illa ma sa'abahu al-fatah, wa masahalu illa ma yarahu al-fatah sahla. Babu wani abu mai wahala sai abun da matashi ya ɗauke shi mai wahala ne. Ba abu mai sauƙi sai abun da matashi yake ganinsa mai sauƙi ne. Duk wanda kaga ya zama wani abu bayan ya girma, to ka binciki lokacin ƙuruciyansa. Ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya kafin ya zama abin da ya zama. Amma a wa'innan shekarun ake yi, in ba a yi ba, to idan an wuce su kuma sai dai a yi nadama. Sai dai ka ce wallar shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushtara aw yarji'u. Ka ce kwanakin ƙuruciya sun wuce abun yabo, ina ma da za a saye su ko kuma za su dawo. Inda ana saya da kuɗi, wallahi dattawa da yawa da sun sayi wannan mataki na samartaka ne. Inda za su dawo, da mun nemi su dawo. Saboda haka ba sa dawowa. Haihata yarta ibu zujaju izan faha wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi. Bare taɓa yiwa ka fasa gilas ka zo ka ce za ka haɗa shi ya dawo kamar yadda yake ba, sai dai a sake kera maka wani da wannan ruwan. Haka nan matashi bare dawo matashi ba bayan ya tsufa. Amma idan muka ɗauki tarihi, waɗanda suka gina addini, suka gina rayuwa, za ka samu sahabbai ne. Manzala sassama yana shekara 40 aka aiko shi. Su waye manyan sahabbansa? Sai na Abubakar. Abubakar a lokaci yana shekara nawa? 38. Bai kai ba ma, 37 da rabi. Manzala sama yana ba shi shekara 2 da rabi. To haka nan suka ɗauki wannan addini. Duk wanda ka ɗauka kaga ya yi gwagwarmaya, su Umar da sauransu, duk suna matasa ne. Suka tsaya tsayin daka, suka tabbatar da wannan addinin, suka ba addinin kariya, suka yaɗa shi, suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Irin su Mus'ab bin Umair, yana matashi aka tura shi Madina, ya zama farkon jakada a musulunci. Yaje yana karantar da al'umma, yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Su Sayyidina Ali, Mu'adh bin Jabal, duk an tura su zuwa ga Yaman suna matasa. Kuma su ne jarumai a wajen yaƙin, su ne waɗanda suke guraza da su ake amfani ake cin galba akan kafirai, su Khalid bin Walid. To haka nan inda zaka ɗauki malamai, zaka samu suna matasa ne suka yi karatu, suna matasa ne suka yi gwagwarmaya, suka yi wa'azi mai zafi-zafi. Domin idan ka tsufa akwai abubuwan da ba za ka iya faɗansa ba. Idan kana matashi babu tsoro a tare da kai, tsoron mutuwan ma ɗan kaɗan ne in ma akwai ta. Amma kana hai 40 za ka ji wani ɗan tsoro yana ɗan shigo maka. Shi sa za a ɗauko wa'azin mutum kafin ya kai shekara 40 da kuma bayan ya kai shekara 40, sai ka ga na farkon ya fi me, ya fi zafi kuma ya fi tarsashi. Amma daga baya sai ka ga muryan tana ƙasa ƙasa, akwai abubuwan da da ya yi su yanzu bai zai iya yin su ba. Shi yasa hatta lokacin da aka fara da'awan sunna a ƙasan nan, za ka ga ai matasa ne waɗanda suka yi gwagwarmaya ne, su ne wanda suka yi gwagwarmaya, duk ƙasa da shekara 40 ne, sai dai suna ciki ne su kai shekara 40 ɗin kuma su ci gaba da yi. To amma dole a samu dattawa, malamai masu shekaru wanda suke guiding ɗin matasan. Idan ƙuruciya ta ɗebe su, za ta kautar da su hanya, su kuma sai su dawo da su. Shi yasa malaman sunna da suka yi sa'a na Najeriya da aka fara gwagwarmaya ta da'awar sunna, sai Allah ya ba su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai zama dottijo wanda in kai haka sai ya taro ka, in kai haka sai ya taro ka.
Gwagwarmayar da matasan suke yi, kila shi ba zai iya yin wani ba saboda ya riga tsufa, amma kuma yana da ilimi da basira da hangen nesa wanda su ba su da shi. To shi yasa da za a bar matasa a ce su kaɗai da su yi komai, to da a samu matsala. Dole sai an haɗa da me? Da manya masu shekaru. Sun ce innal umura idhal ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayriha al-khalala. In al'amura kaga matasa zalla ne suke tafiyar da su ba tare da tsofaffi a cikin su masu shekaru ba, to sai ka samu matsala a cikin tafiya. To da dole ya zama na an haɗa da masu shekaru kafin a iya cimma nasara. Amma dai matasan su ne 'yan gwagwarmayan, ko yaƙi za a tafi su ne jarumai, ilimi za a nema su ne, da'awa a shiga nan a tafi nan ba a gaji ba, su ɗin ne dai. To wannan mataki na samartaka dole ka bashi muhimmanci. To haka nan idan kuɗi za ka nema ko za ka koyi sana'a, to kana matashi ne za ka koya. Kowace irin sana'a za ka iya koya kana matashi. Sai dai idan ka sa kanka shashanci ka zama mai kasala, to wannan kuma kai ka jawo kanka. Idan ka koya kasuwanci, sana'a ko karatun sana'a, lokacin da ka girma za ka dinga girbi abin da ka shuka. So da haka in ka girma, abin da ka yi ne lokacin da kake matashi shine kake girba. Saboda haka muna fatan Ubangiji Subhanahu Wataala ya farkar da matasanmu su gane cewa suna ɓata lokacinsu, suna ɓata lokacinsu a hayaniya, ba sa tsayuwa akan ilimi, ba sa tsayuwa akan riko da addini. Duk mutumin da ya tashi akan fahimtan addini da riko da addini zai tsufa akan haka. Amma idan ka tashi sharholiya kake lokacin da ka girma, ko kana son ka dawo mutumin kirki, wallahi za ka sha wahala. Saboda kasancewar mutumin kirki ba abu ne mai sauƙi ba, sai ka yi jihadi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulan. Waɗanda suka yaƙi kansu, suka yi gwagwarmaya, suna neman gane inda gaskiya take, Allah ta'ala ce za mu shiryar da su wato tafarki na gaskiya. Amma idan ya zama na kawai kai ka kwanta ka miƙe kafanka, to ka zama ciko a cikin rayuwa, kai ba komai ba ne. Ba haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka yi ba, ba haka magabata suka yi ba, tabe da tabi'u tabi'ina. Idan mun bi tarihin su, dukkanin su yan gwagwarmaya ne na addini kuma gwagwarmaya ne na rayuwa. Amma mun ka duba matasan mu, daga kallon ƙwallo, kallon wasan kwaikwayo, hayaniya, wai kuɗin ma ka zage ka yi sana'a, ka sha wahala ka nema. A'a, ba haka ba. Ka son ka same su a banza, a danne danne, ka danna nan, ka danna nan, kullum wai haka ne za ka yi kuɗi. Waye ne zai kuɗi a wannan? Ka tsaya da guminka yanda magabatanka suka yi, suka kafu, suka yi arziki, arzikin ya ɗore. To wannan hanyar dole sai ka bi ta kafin kai, amma ba a cikin hutu ba. Ba haka ne ainihin magabatanmu suka yi ba. So mu dukkaninmu mun shiga cikin wani ruɗu na irin rayuwa wanda kawai mutum ma yana tafiya bai san ma alƙiblansa ba. Menene, me kake son ka zama a yanzu kana matashi? Wani in ka tambaye shi wallahi bai sani ba. Shi dai yana tafiya kawai yana rayuwa, amma me kake son ka zama bai sani ba. Saboda haka ya kamata, ina son in zama mai kuɗi, ina son in zama shugaba, ina son in zama mai ilimi, ina son in zama mai riko da addini, ina son in zama mai amfanan al'umma. To idan yana da wannan hadafin, zai ga wani matakai zai taka domin ya je inda ake bukatan ya je. Domin haka ne magabatanmu suka yi, suka zama wani abu. Amma mu kam, la ta'ridanna li dhikrina ma dhikrihim laysa sahihu iza mashakal muqadi. Mu ba haka muke ba, kuma dole sai mun dawo haka. Kuma wa'azi kullum malamai suna mana, Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi. Zan tsaya nan insha Allah kafin shi wannan ya taka mini birki. Muna fata Allah ta'ala albarkaci wannan aure. Shi kuwa Professor Mansur Isa Yelwa da ya tara mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara mana zumunci gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai yana cewa shi ba barbare ne, amma mu ba mu yadda ba barbare ba ne. Barbarci ko kwaɗe bai iya ba, yana wasa da Fulani. To ai bare bare ma ba su yadda kai ba barbare ba ne.
Gawata malam.